Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko, babi na 8. Yau auren iyayena zai rabu, na shiga uku. Nan wata zuciyar ta faɗa min ba laifina ba ne, in bi su in je asibiti, in ya so duk yadda Allah ya ga damar zai faru da ni shi kenan. Sai in rungumi ƙaddara. A fili na ce Allah ya isa Munir, asibitin Dutse muka je. Baba shi ne ya yankar min kati suka tura mu gurin da za mu ga likitan mata. Duk da halin da nake ciki sai da na yi Allah wadai da shugabannin da muke da su. Asibiti kamar wannan a ce likitoci mata ba su fi uku ba. Ga mata nan sun kusa 100. Wata mata da ke kusa da ni ta ce min tun asubahi suka zo nan ta yi sallah, amma har yanzu ba a zo kanta ba. Ina ganin rashin kula da ba a yi da likitocin shi ne dalilin da ya sa ba su zuwa aiki. Haka muka yini a wurin amma Baba ya dage sai mun ga likita. Muna shiga ya ba shi kati, likita ya tambayi me ke damuna. Kafin na yi magana Baba ya ce ‘yata ce, mun zo ne a yi mata gwaji ko tana da juna biyu. Likita ya ce bari ya ji ta bakina. Ya tambaye ni me ke damuna, na ce basir da shawara. Ya ce yaya kike ji a jikinki? Na ce amai da zazzaɓi. Kama hannuna ya duba, nan take ya ba mu wata takarda wai mu je a min gwaji na yi fitsari na kawo. Nan take sakamako ya fito ɓaro-ɓaro ina da ciki. Nas ba ta faɗa mana ba, ta dai ba mu sakamakon mu kai wa likita. Lokacin zuciyata ta gama bushewa na miƙa wa Allah komai. Mun shiga yana rubutu muna wani magani. Sai da ya gama sannan ya duba ya kalli Baba. Tana da miji? Baba ya ce a'a. Likita ya sake kallo na. Amma ke kin san kina da ciki? Wata muguwar faɗuwar gaba na ji tamkar yau na soma jin cewa ina da cikin. Baba ya ce tana da ciki ko? Ya ci gaba da rubutu. Wata takardar yana ci gaba da cewa tana ɗauke da ciki, abin da sakamako ya nuna kenan, amma ku je a yi mata scan don kusan ko wata nawa ne. Inna kawai na kalla wacce ta kafa min idanu. Sun kaɗa sun yi jajir. Baba ya ce a'a, ba ma buƙatar sai ta yi hoto. Dama tabbacin cewa akwai cikin ne muke son sani. Tunda akwai shi kenan. Ya kalli innarmu. Ba na buƙatar sai na sake tuna miki komai daga ke har ita. Ya fita abin shi. Inna cikin kuka ta ce Hafsa, haka za ki min? Hafsa, na dace da wannan sakamakon, kin min adalci kenan? Cikin kuka ni ma ce ki yi haƙuri inna, wallahi fyaɗe Munir ya min. Ta ce ƙarya ne, ki min shiru. Ta dubi likitan da ya zuba musu ido. Don Allah likita ka taimake ni ka cire mata cikin nan. Da sauri likitan ya miƙe tsaye cikin murya mai ƙarfi. Fita a nan domin nan ba asibitin zubar da ciki ba ne. Muka fito muka nufo gida, inna na faɗin Hafsa kin cuce ni kin kuma cuci kanki. Kafin mu isa gida tuni Baba ya je ya yi faɗan shi a tsakar gida kamar yadda ya saba. Muna isowa kowa sai kallon mu yake yi. Muna shiga ya zo ya ce ya ba mu zuwa da safe mu fice yanzu ma dan dare ne. Mutane na ta bashi haƙuri amma ya ce to wani haƙuri zai yi don ya ce mata in haka ta faru a bakin aurenta kuma ta yarda. Ranar inna kasa faɗan nata ta yi. Duk da matan gidan da suka cika a ƙofar ɗakinmu, ni kaina kasa min faɗa ta yi. Sai kuka da take sharɓawa. Can cikin dare na tashi don barci ya ɗauki innata na fice. Bayan na kwashe duk wani abuna mai muhimmanci. Babban titi na miƙa ina tafiya ba tare da tsoro ba. Dab da asubahi na ji wata mota suna cewa Kano ne, na tsai da su na shiga. Duk da cewa ba ni da ko sisi saboda ragowar kuɗina na miƙa wa inna tun zuwa na, wato kuɗin wayata. Sai da muka ɗau hanya suka ce 500 zan ba da. Ban yi magana ba don haka sai suka zata na yarda ne. 7 da 'yan mintuna muka isa Gyaɗi-Gyaɗi. Suka ce kuɗina, na ce ba ni da kuɗi, don Allah su taimaka min. Nan kwandastan ya hau ni da zagi. Ni dai kallon shi nake yi, direban ya ce in je amma nan gaba in ban da kuɗi in dinga magana tun kafin na hau mota don ba kowa zai iya ƙyale ni ba. Na ce na gode, sai lokacin kuma na soma tunanin ina zan je. Wata zuciyar ta ce ba kina karanta littattafan su Anty Fauziya D. Suleiman da su Anty Sadiya ba? Ai suna faɗin cewa in yara sun gudu sukan je wani gidan a riƙe su a taimake su. To su ma ai sa riƙe ki. In kin je ki zauna da su za su fahimci matsalarki don suna rubutu kan haka. Amma sai wata zuciyar ta ce ki je gurin likitar nan. Ban san lokacin da na tsaida ɗan mashin ba na masa kwatance muka tafi. Ta fito kenan za ta ofis sai ga ta ce a Hafsa ce da safen nan. Na ce i anty, ga shi ma ba ni da kuɗin da zan ba mai mashin ɗin. Ta zuge jakarta tana cewa nawa ne? Na ce daga Gyaɗi-Gyaɗi. Ba mu yi ciniki ba. Ta ba shi 200. Na ga dai ya ba ta canji amma ban san ko nawa ba ne. Ta ce daga ganin ki ba wata nasara amma shiga ciki. Sai da ta huta bayan ta dawo sannan na faɗa mata komai. Ta ce to ke yanzu menene burinki? Na ce ni da zan samu wani ɗan aiki in ɗauki nauyin kaina ba tare da na sake neman taimakon kowane ɗa namiji ba. Zan so haka, amma da wuya tunda takardun sakandare kawai gare ni. Ta ce amma ban san hikimar guje ma iyayenki da kika yi ba, musamman mahaifiyarki wacce ta gwada miki ƙauna.
Da kin bi ta kun gudu tare ko kwa tsira tare. Na ce anty ina tsananin jin kunyar mahaifiyata, ba zan iya zama da ita ba. A halin yanzu ita ma na san ta ɗauki hanyar gidansu. Da wani ido zan kalle su? Ta ce to yanzu ina son ki zauna nan mu ga yadda za a yi. Ni da Asabe mun zama 'yan gidan Dr. Hindu. Ita ke mana awo da komai, magunguna duk ita ke ba mu. Cikin haka har muka shiga watan haihuwarmu, ko na ce haihuwar Asabe ta kawo min kayan jarirai, yayin da Asabe aka kawo mata daga gidan su Yasir. Dakta ta ce kin gani kin hana mu ɗauki mataki. Da ke ma yanzu dole su rinƙa yi miki komai. Na ce bar su kawai anty, ni yanzu ban da burin da ya wuce in haihu lafiya. Ina so in tsaya da ƙafafuwana ko Allah zai taimake ni in dawo da iyaye na farin cikinsu. Ina tuna ƙannena musamman Ummi, na san Baba kishiyar innarmu ba ta da mugunta. Za ta riƙe su amma na san ba za su yafe min ba. Matsawar suka ji cewa ni ce na kashe auren uwarsu da ubansu. Dakta ta ce kada ki damu, insha Allah za ki dawo musu da komai. Asabe ta haihu 'ya mace kyakkyawa duk da 'yan gidan su Yasir da shi kanshi ba su zo ba, amma sun aiko da komai hatta ragon suna. Sannan suka ce ta sa ma 'yarta sunan da take so. Dakta ce ta ba da shawarar a saka sunan mahaifiyar Yasir wato Maryam. A cewar likitar zai fi girmama yarinyar duk lokacin da ta koma gare su. A ganina matsalar Asabe mai sauƙi ce, don mahaifiyarta har duba ta ta zo saɓanin ni da ban san halin da nake ciki ba, su ma ba su san inda nake ba. Mai aikin dakta ita ce ke mata wanka. Kwanci tashi ni ma EDD ɗina ya cika har ya gota amma shiru ba batun naƙuda bare haihuwa. Ranar Litinin tana min gwaji ko na ce awo ta ce yaron nan naki fa ya yi girma da yawa ga shi kin kasa kwantar da hankalinki jininki kullum ƙara hawa yake yi. Yanzu ya wuce ƙa'ida ina miki tsoron afkawa cikin matsala. Kin kasa ɗaukan ƙaddara kuka ya ƙwace min. Anty zan so in mutu a gurin haihuwar nan shi ne kawai burin zuciyata. Likitar ta ce dama mun saba faɗa. Duk lokacin da zan miki awo mugayen fatar da kike yi wa kanki kuwa da kina da kambun baka da yanzu kin lalace. Na ce Allah ya isa tsakanina da Munir ta ce amin. Amma yanzu na fi so ki kwantar da hankalinki kin ji na ce to. Wasa-wasa ga ni na ƙara sati 3. Ta ce in na ƙara kwana 3 za a yi min aiki. Talata dakta ta tafi wani taro a birnin tarayya ranar ce kuma na soma naƙudar haihuwa. Haka na kwana na yini mai aiki tana kula da ni. Bayan magariba ta shigo faɗa ta hau mu da shi me yasa ba mu je asibiti ba. Ni kam na galabaita matuƙa gado aka turo aka ɗauke ni zuwa cikin asibiti. Amma haka na sake kwana dole a yi min aiki. Don haka likitar ta sa a min shiri a sa ni a ɗakin tiyata tare da taimakon wani likita suka yi nasarar ciro min ƙaton yaro namiji. Haƙiƙa na matuƙar shan wahala kusan kwana 3 ban samu kaina ba. Sai a rana na huɗu ɗin ranar har na tashi an jingina min filo likitar ta kawo min yaron. Kai na kauda domin a ganina shi ne silar raba ni da iyayena. Ban taɓa ganin fushin likitar ba a iya zamana a gidanta sai yau. Ta ce ɗauke shi ki ciro nono ki ba shi. Na fashe da kuka anty ban yi aure ba kada ki sa in ba shi nono na su faɗi ba zan ba shi ba. Yaya za a yi da raba ni da iyayena? Na ci gaba da kuka ta ce ke riƙe shi kafin in zabga miki mari. Shi ina ruwan shi, shi ya samar da kanshi ko samar da shi kuka yi? Don me za ki ga laifin shi? Da ba ku aikata abin da kuka aikata ba da Allah bai samar da shi cikin mahaifarki ba. Ganin irin kukan da nake yi ya sa ta koma lallashina. Bayan na ɗauke shi babansa ya juya masa baya. Kada ke ma ki zama kin juya masa. Kina nufin ba za ki rungumi ƙaddara ba? Da lallashi ta shawo kaina na ciro nono yana sha ina kuka. Sati na ɗaya na gyagije muka koma gida. Ba a yanka ragon suna ba, sai dai na ce ma anty duk sunan da ya dace ta sa mishi. Ta ce a sa mishi Shaddad. Sunan wai yana mata daɗi. Har ta ƙara da cewar da Allah ya nufe ta da aure ya ba ta ɗa sunan da za ta sa masa kenan. Don haka yaro ya ci suna Shaddad. A hankali na rinƙa jin ƙaunar yaron tana shiga ta. Sai dai kullum kamannin shi da Munir ƙara bayyana take yi. Ban taɓa ganin ɗa mai tsananin kama da ubansa ba irin haka. Zuwa yanzu zuciyata ta dake. Watan mu 3 wata rana Dr. Hindu ta zo mana da labari mai daɗi wai ta samu miji, tsohon ministan ilimi na ƙasa. Muka yi ta murna ita kam har da azumi 2 don nuna godiya ga Ubangiji. Sati 4 aka sa bikinta mu ne har Katsina gidan su 'yan uwanta da take ba mu labari duk mun gan su. Ita ce ta ɗinka mana ankon dina. Ranar ɗaurin aure da dare aka yi dina, sam na kasa sakewa saboda kallon da maza ke min, duk da yaron da ke kafaɗata. Ni kuwa yanzu duk namiji da zai kalle ni ko da bisa rashin sani ne ai ban da maƙiyi kamar su. Mun sha biki sannan muka dawo. Mun samu gidan ya sha gyara an zuba komai sabo. Shi yana zaune a Abuja da iyalansa amma ita za ta zauna a gidanta saboda aiki. A da Na cika wasa da tsokana gasar raha, amma yanzu na koma muskila masifaffiya mara fara'a. Bugu da ƙari yanzu ba ni da tsoro, musamman a kan namiji. Kwanci tashi har Asabe ta yaye 'yarta, kuma tuni an kai ta gidan su Yasir. Bayan hukuma ta shiga batun don kare lafiyar yarinyar, sannan ta samu miji a can ƙauyensu. Mun je har can bikinta, garin da aka kai ta ya ɗan fi ƙauyensu zama birni. Ni kam kullum cikin yi wa likita naci nake ta samar min aiki ko na gida ne. Ta ce an gudu ba a tsira ba, dubi abin da ya faru da Asabe sanadin aikin gida. Cikin satin da muka yi wannan maganar ta zo min da labarin cewa ta samo min aiki a wani supermarket, amma da nisa tsakaninsa da unguwarmu. Na ce ba komai zan iya. Ba da jimawa ba na yaye Shaddad na ci gaba da zuwa aikina. A wata 10,000 ake biya na. Shawara ta bani wai in buɗe akawun tun da ban rasa komai ba. Hatta sutura tana bani nata. Ɗan adaidaita ta samo min duk wata sai in biya shi, sauran na kai banki. Na yi na yi ta dinga cire wani abu a cikin albashina amma sai ta ƙi, ta ce ita don Allah take zaune da ni. Matsala ɗaya a gurin aikinmu ita ce manajanmu ba shi da mutunci. Farkon zuwa na ya yi ta shige min shi yana so na. Ganin yadda na birkice mishi sai ya sama min lafiya. Amma akwai zuga rashin mutunci. In minti ɗaya ka ƙara masa ƙarfe 8 to za a iya korar ka. Ban taɓa kai 8 ba tare da na je ba saboda ina matuƙar son aikina. Shaddad yana da haƙuri, yana zaman shi gurin mai aiki. Cikin haka muka wayi gari cikin farin ciki dakta ta samu juna biyu. Mijinta mutum mai mutunci da sanin ya kamata. Ya yi murna sai dai cikin ya zo mata da matsaloli da dama. Ko don ta manyanta ne oho. Kwanci tashi ta shiga watan haihuwarta. Mijin ya ce su shirya su tafi Abuja ta haihu a can wani asibiti na musamman. Sun tafi koyaushe muna waya da ita. Maganar ta ɗaya kullum ita ce mu sa ta a addu'a. Sannan ta ce min Hafsa ko da ban dawo ba ki yi ƙoƙari ki nemi mahaifanki tare da neman yafiyarsu. Mummunan labarin da ba za mu taɓa mantawa da shi ba musamman ni shi ne na rasuwar Dr. Hindu. Na yi kuka tamkar raina zai fita. Ta rasu bayan awa ɗaya da haihuwarta. Ta samu 'yan tagwaye mace da namiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko dangin dakta ba su kai ni jin mutuwarta ba. Domin ni ita ce dangina uwata kuma ubana. Can Abuja aka yi jana'izarta amma gidanmu ake zaman makoki, inda danginta da nashi suka zo. Tun kafin 7 na soma tunanin gurin zuwa don kan yanzu asirina ya tonu. Gatana ya faɗi. A zaton danginta ni 'yar aiki ce, amma dangin mijinta sun zaci ni 'yar uwarta ce. Yaranta tubarkalla lafiyayyu ana ta ji da su. Ranar 7 kuwa subhanallah tun da aka ce mu haɗa kayanmu za su rufe gidan hankalina ya tashi. Mai aiki kuwa dama daga ƙauye take. Ba ta samu matsala ba don ta riga ni tafiya. Ga shi gobe zan koma aiki hutun da gurin aikin suka bani a matsayin uwata ta rasu, kamar yadda na faɗa musu. Rahama ce ta faɗo min a rai, yarinyar da muke aikin shago ɗaya da ita. Rahama tana da mutunci. Bari in nemi taimakonta. Na kira lambarta ta ɗaga. Na ce Rahama don Allah ina neman wani agaji. Ta ce na me? Muryata a sarƙe. Rahama ina son ɗakin haya a unguwarku zan samu? Ta ce yau yau ɗin nan? Na ce eh. Ta ce gaskiya ba za a samu ba sai dai in an bincika a hankali. Na ce na shiga uku. Ta ce wai me yake faruwa? Na ce ba ni da gurin kwana. Ta ce gidanku fa? Na ce ba gidanmu ba ne kuma yau masu gidan za su rufe gidansu. Ina da matsala. Ta ce ok yanzu kina ina? Na ce ina gidan ina haɗa kayana. Ta ce to za ki gane gidanmu? Na ce i. Ba Tukuntawa ba? Ta ce i. Mama tana nan sai ki yi mata bayani kafin na dawo. Na ce to na gode. Sun bani kayan sawa nata da yawa na nemo ɗan tasi ya ɗauke ni zuwa Tukuntawa unguwar su Rahama. Mama da matar yayan Rahama ne kaɗai a gidan muka gaisa. Mama ta ce daga ina? Saboda ganina da ta yi da kaya riƙi-riƙi. Na ce sunana Hafsa gurin aikinmu ɗaya da Rahama. Ta ce oho yarinyar da kuka zo duba ni kwanaki ko? Na ce i. Ta ce ba Rahama ta ce min mamanki ta rasu ba? Na ce i. Ba mamana ba ce ta riƙe ni ne kuma yanzu 'yan uwanta sun zo za su rufe gidan saboda ya zama na 'ya'yanta. To shi ne nake son ko zan samu ɗakin haya nan kusa da ku. Ta ce to za a ci gita, sauke yaron ki shiga da kayanki. Can ɗakin Rahama ina jin daɗin zama da su Rahama don ina yin biyayya gare su. Matar wan Rahama ce kaɗai ke son min tambayar ƙurilla, tana yawan cewa to wai ina iyayenki? Ban taɓa amsa mata ba don ko Rahama ba ta san komai a kaina ba. Ba ta san matsayin Shaddad a wurina ba. Duk da ta cancanta in faɗa mata, matsawar da na yi da son matsa samun ɗakin shi ya sa su Mama suka sa neman ɗakin. Amma da ta ce in yi zamana a nan gidan tunda ba ni da matsala. Haka ɗana. Na ce a'a ni dai na fi son na samu ɗaki gidan mutunci gidan Hajiya Iya aka samu ɗakin. Sai dai sun ce min sai na yi haƙuri don tana da faɗa. Na ce ba komai.
In dai sai an tsokane ta ne za ta yi, to ba za ta taɓa yin faɗa da ni ba. Matsalar inda zan dinga kai yarona kafin ya isa shiga makaranta. Ko da a rainon kuɗi ne. Ta ce ki dinga kawo shi nan mana tunda shi ba mai hayaniya ba ne ba.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.